Mulkin sojan Nijar ɗin dai ta ɗauki matakin rage kaso 50 cikin 100 na kuɗaɗen da marasa lafiya ke kashewa a asibitocin gwamnati a faɗin ƙasar. Kazalika gwamnati ta ɗauki wato 100% na nauyin kuɗaɗen wato mata masu juna biyu da kuma masu fama da cutar ƙoda da ake yi wa wankin ƙoda a tsawon rayuwarsu. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, na ɗauke da ci gaban wannan labari a cikin rahoton da ya aiko mana.
Matakin sassauci a fannin kiwon lafiya da gwamnatin mulkin sojan ta Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauka ya tanadi ɗaukar nauyin kaso 50 cikin 100 na kuɗaɗen da gidajen likita na gwamnati ke caza ga marasa lafiya a game da waɗansu buƙatu guda shidda na lafiya da suka hada da binciken lafiya da aikin tiyata da na gwaje-gwaje a ɗakin gwaje-gwaje, wato laboratoire. Kazalika matakin sassaucin ya tanadi ɗaukar 100% nauyin matan da suka zo aihuwa a gidajen asibiti na gwamnati a faɗin ƙasar. Matakin da Malama Maryama Musa ta ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin mata ta SOS Femme et Enfant Victime de Violence Familiale ta ce zai taimaka ga rage yawan mace-macen mata da yara da ake fuskanta a lokutan aihuwa a ƙasar.
Mata suna ma shugaban ƙasa godiya da gwamnatin shi gaba ɗaya. Wannan matakin lalle zai kawo mana sauƙi har ba kaɗan ba. Tunda mata saboda kuɗin wannan ne a da da mata ke biya ba su son zuwa gidan likita su yi awo, balantana ma aihuwa. Sun yi son su zamna gida su aihu in ma mutuwa za su yi.
Kazalika gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta janye kuɗi jikka 150 na sefa, kwatankwacin euro 230, waɗanda ake caza a hannun mutanen da ke fama da larurar koda lokacin da suka zo a yi masa aikin wankin koda da ake musu sau uku a mako. Malam na Yusa Jumarau, wani ɗan farar hula wanda ya rasa abokanansa guda biyu da suka yi fama da wannan larura, ya yaba da matakin.
To in ka ɗauka yau mutane kuɗin da suke kashewa ba ƙanana ne ba. Kuma yau an yi abin da lalle ya shahe kuka hawaye mutane da dama cikin wannan tahiyar, saboda ciwon kwada ciwo ne wanda shahe mutane da dama a shingurin Nijar. Idan ya same ka wani lokaci mutane sai su rasa da za su yi. To mun ga yadda suke wahala bisa na kullum a sama musu wannan kuɗi su tai su yi wannan dialysis. To yau da yake gwamnati ya yi tunani ya yi cinkaye an ɗauke mutane wannan abu an ce banza za a yin shi, lalle sai dai godiya.
Ita ma dai ƙungiyar ADD Sai Wadata da ke fafutukar kare haƙƙin kwastomomi a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Nuri, yabawa ta yi da matakin wanda amma ta ce akwai buƙatar gwamnati ta bi sau da ƙafa wajen ganin likitocin sun mutunta matakin.
Mu dai a zaman mu na ƙungiyoyi masu kare al'umma da bisa abubuwa na rayuwa, musamman ma likita, sai mu ce alhamdulillah an ci gaba sosai ma sosai, sai dai abu sau da ƙafa a ga can likitocin suna aiki da wannan ko ba sa aiki da wannan. Ka san wani bi akwai ɓoye da ake, kuma wannan nake tsammani ma'aikatu na cikin minista na likita na kiwon lafiya su ne ya kamata su yi aikin su. Insha Allah mu ma larwai mu ga wannan dokar da aka ɗauka, niyyar da gwamnati ya ɗauka, ana biyar ta ko ba a biyar.
Sai dai kasancewa kaso mai yawa na 'yan Nijar na zuwa ne neman magani a likitoci masu zaman kansu saboda raunin da ke tattare da likitocin gwamnati a lokuta da dama. Wasu na ganin akwai buƙatar gwamnatin mulkin sojan ta ga masu likitocin masu zaman kansu ta yadda su ma za su iya kawo tasu gudunmuwa a cikin wannan mataki na samar da sassauci a fannin kiwon lafiya a ƙasar ta Nijar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma shirin.